Wai mutum ne yake son shugabantan al'umma kuma baya jin kunyan ƙarya. Ya kamata mutum ya sani, wallahi tallahi ba wani wanda zai shiga rigan malunta ko wata riga ya zo wai ya ce zai mana ƙarya ko ya zo yana mana wasu maganganu. Wannan mutumi ɗan takarar, ni ne nake gaya maka, mayaudari ne, maha'inci ne, mazambaci ne, mara cika alkawari ne, ɗan jiji da kai ne. Domin ni ya mini, ni ya ɗauke ni ya kai ni gaban gwamnoni guda huɗu, sabin gwamnoni, ya kai ni gurin sanatoci guda biyu, sabin sanatoci, wanda ya karɓa kuɗi da sunana, ya ci amana ta sunana. Ai da ni da al'umma, da ni mun tafi da mutane convoy, muka tafi mota biyar, kuma duk sauran al'umma nan suna nan. Kuma yau wannan mutumi ɗin da yake ikirarin zai takara a jihar Gombe, ka sake sani fa, yau baka isa ka gan shi ba sai ka je kusa da shi, wanda yake jikinsa ka sani ɗan Zamfara ne. Sannan na gefensa wanda ɗaya yake gefensa ka sani ɗan Yobe ne, ɗaya wanda yake gefen nasa ɗan Bauchi ne. Wannan mutumin gaba ɗaya 'yan Gombe ya rena 'yan Gombe, ya mai da 'yan Gombe 'yan ƙauye, bai damu da 'yan Gombe ba. Kawai yana ganin 'yan Gombe ba su da ilimi. Ya ɗebo yara daga 'yan Katsina, sai 'yan Zamfara, sai 'yan Bauchi, sai 'yan Yobe, su ya ɗauka ya saka.
Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce idan baka da kunya to kai duk abun da ka ga dama. Kuma ya tabbata, zaka ga mutum zai abun da yake so a lokacin da yake so, yayi abun da ya ga dama a inda ya ga dama, ya faɗi abun da yake so akan wanda yake so, ya taka wanda ya ga dama lokacin da ya ga dama, hankalinsa a kwance, saboda ba shi da kunya. Bai damu da jiya ba, bai damu da yau da muke ciki ba, bai damu da gobe ba, bai damu da mutuncin kansa ba, bai damu da mutuncin 'ya'yansa ba, bai damu da mutuncin al'umma ba. Me ya jawo masa? Rashin kunya shine ya jawo masa wannan abun. Akwai baƙin ciki, akwai ɓacin rai, akwai tashin hankali, akwai jin ɗaci da jin raɗaɗi a mazauninka nan mai mutunci kuma masoyin mai mutunci, mai ƙaunar mai kima da daraja, ya ga mutumin da bai kai ba bai kawo ba yana cin mutuncin mai mutunci, yana ƙoƙarin zubarwa mai mutunci mutunci, kuma bai san kansa yake ɓatawa ba. Dole zaka ji baƙin ciki, dole zaka ji ɓacin rai. Amma mu sani, idan ka ga ana jifan bishiyarka, to tana da 'ya'ya mai zaƙi ne, shi yasa zaka ga ana yawan jifanta. Da kare da doki, kowa ɗebo sharansa zai zo ya watsa a gindinta kuma ya jefe ta domin ya samu 'ya'yanta masu zaƙi. To alhamdulillah, wannan ma abun godiya ne mu masoya Malam Isa Ali Ibrahim Pantami da muka tsinci kanmu a gindin bishiya mai 'ya'ya, mu ake jifa ba mu muke jifa ba. Al'umma, ya kamata ku fahimta, za ku ga duk masoyin Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ko mai ƙoƙarin tallan Malam Isa Ali Ibrahim Pantami yana ƙoƙarin kare mutunci da darajar mutane. Saboda me yasa? Karantarwar Malam Isa Ali Ibrahim Pantami mafi yawanci ta yi tasiri a jikin al'umma duka masoyansa. Kuma za ku gani muna da abun faɗa, shi yasa ba ma faɗa. Ba za ka ji mu mun je muna musu ƙarya, muna musu ƙazafi, muna musu sharri, muna musu yarfe ba. A'a, me Malam Isa yayi, me zai yi? Wannan shine kullum fatanmu, shine burinmu. Mu kirawo al'umma su zo su fahimta meye Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ba su fahimce shi ba su fahimce shi. Wannan shine burinmu, shine fatanmu. Kai kuma mai ɓatal, mai cin mutunci, mai ƙazafi, ka je kai ta yi. Maganar nan da kuka ya kamata nake yin ta ma ba dan al'umman cikin gari nake wannan maganan ba. Al'ummar cikin gari na san sun san wanda yayi wannan maganan, sun san waye shi, sun san iya mutuncinsa, sun san iya kimarsa, sun san iya darajarsa, sun san mutanen da yake wa wannan ɗin ma a yaya suka ɗauke shi. Mutanen da ya zo yake ƙoƙarin karewa dan ya ci mutuncin wani ya kare su, yaya suka ɗauke shi, wani matsayi suka bashi a wajensu. Mutumin da kansila fa suka gagara bashi, kansila na wata 6 ko wata 7 suka gagara bashi kansila. To a nan ya kamata ya gane cewa shi ma fa bashi da mutunci a wajen mutanen da yake ƙoƙarin kare musu martaba ko kuma kare musu daraja. A shekara 8 ana mulki, kansila na wata 4 a gagara baka, amma ka zo kana ƙarya, kana ƙazafi, baka tunanin mutuwarka, baka tunanin tashinka, baka tunanin ƴaƴanka, baka tunanin darajarsu da kimarsu, baka tunanin abun da zaka bar musu na faɗa, ka zo ka dinga ƙarya saboda abun da zaka ci ko abun da zaka sha. To wannan shine kansila ma an gagara bashi. Da aka ku sani, banza a banza ne, ba komai ba ne a siyasan, sharan banza ne, iska ne, kunun bayan ludayi, shiririta ne, zani da aljihu. Ka san in ruwa ya zo ya kwari ya gangaro ya tafi, zaka ga wani shara a saman ruwan. To irinsa ne, shirmen banza ne, iska ne, haukar banza ne. To wannan shine mai maganan nan da kuka ji ya ce wai an kai shi wurin gwamnoni guda huɗu, ƙarya ke yi. An kai shi wurin sanatoci guda biyu, wai kai muƙaddara an kai shi ma. Yanzu Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya riƙe DG na NITDA, ya riƙe minista shekara 4 duka, Bai zalunci Najeriya ba, ba a kama shi da ha'inci ba. Sai kai banza a banza, dan maula mai tafiya Abuja da mashin, wai shine zai ce wai Malam Isa Ali Ibrahim Pantami wai ya ci kuɗin sa, wai ya ci da sunansa. Waye san ka? Waye san ka a duniyan nan? Waye san ka a Najeriya nan? A garin ma waye san ka wanda zaka ce an ci da sunanka, wai an ci da sunanka a wajen gwamnoni? Saboda rashin kunya, baka da kunya. Manzon Allah ya ce to kai komi da haka ka ci gaba, tun da ka yadda manzon Allah ya ce in baka da kunya kai komi, kuma ka yadda baka da kunya, to ka faɗi abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama, a inda kake so, al'umma su yabe ka, su gwananta ka. Tunda baka da kunya, ka yi duk abin da kake so. Amma ga sani akwai rayuwa bayan siyasa, kuma akwai rayuwa bayan mutuwa, ka sani, kuma akwai rayuwar 'ya'yanka, akwai da jikokinka. Ka je ka yi wa kanka tunani, ka gane in za ka kare mutum, da me za ka kare shi. Mutanen da ba su baka kansila ba, common kansila, kansilan wata 6 aka hana ka, wai kai ne kake fitowa kake wani magana, wai kana cewa wai kana kare su da ƙarya. Wani mutunci kake da su a wajen su ma kai su ɗin ma tukunna? Wai zaka ce an ci kuɗin ka, wai kuɗin ka, waye kai? Waye san ka? Baka da manufa, ka tashi ka tafi Abuja da mashin, baka da manufa. Manufanka shine a baka ka ci, an baka karena ko ka cinye ka dawo kana zagi. Da kana da manufa ka je ka dawo, zaka ci gaba da tafiya saboda kai pushing ɗin al'umma. Ka san waye Malam Isa Ali Ibrahim Pantami? Ba za ka haɗa shi da kowane ɗan siyasa a cikin garin nan ba. Waye za ka haɗa shi da shi? Babu. Duk wanda ka haɗa shi da Malam Isa, ka zalunci Malam Isa. A mazaunin je na adalci, ka ce wai ka haɗa shi da wani, ka haɗa shi wai gashi ko za ka kwatanta ayyukansu, zalunci ne ma wajen Malam Isa Ali Ibrahim Pantami da wajen al'umma masu dogon nazari da ƙwaƙwalwa. To ku fahimta, muna kallon ku, muna jin ku, kuma duk irin abubuwan da kuke faɗa. Wannan ma da kaga mun tanka saboda kai ƙarya ne, mutane ne su gane cewa wannan ba kowa ba ne, shi yasa muka fito muka ga muku. Wallahi kar ku zaci wani ɗan siyasa ne mai mutunci, mai kima wajen yan uwan nasa. A'a, babu, ba komai ba ne, shiririta ne, zani da aljihu. Wai an kai shi wajen gwamnoni, me za ka faɗa musu in ka je ka? Me za ka faɗa wa gwamnoni? A'a, kai a waye in an kai ka, me za ka faɗa wa sanatoci? Me za ka faɗa? Wai an kai ka kuma wai an ci da me? Inna lillahi. Allah ya kyauta. Ai an riga an gama, tunda manzon Allah ce in baka da kunya kai komi. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, sai mun haɗu a bidiyo na gaba, za mu ci gaba da kunce su da izinin Allah.